A yayin da Sarkin Musulmi ya sanar da cewar ba a ga watan Shawwal ba a faɗin Najeriya baki ɗaya, inda ya ƙara da cewa sallah ba za ta yiwu ba a ranar Talata, sai dai a ranar Laraba. A nasa ɓangaren nan shehin malamin addinin Musuluncin nan kuma jigo a ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, har ya zuwa yanzu da muke haɗa wannan rahoto ƙarfe 11:20, shehin malamin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bai ce komai ba akan maganar ganin wata. Muna fatan Allah ya ƙara wa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi lafiya da nisan kwana. A nasu ɓangaren, mabiya ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya na ci gaba da dakon jiran abin da shehin malamin zai faɗa na ganin wata ko kuma akasin haka. Sannan a nasu ɓangaren, al'ummar musulmi a jamhuriyar Nijar a gobe Talata in Allah ya kai mu za su gabatar da sallar Idi, kamar yadda Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a ƙasar ta Nijar ta sanar da cewar an ga watan Shawwal. A don haka al'ummar ƙasar su tashi da sallah a gobe idan Allah ya kai mu Talata. Muna fatan Ubangiji Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.